Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Na ji daɗi shine gari. Hakika jama'a suna yabawa da ayyukan masu inganci daga kamfanin Matapop. Katafaren kamfanin Matapop suna sai da data mai kyau, katin kiran waya na kowane irin network. Matapop suna biyan kuɗin lantarki, TV subscription da dai sauransu. Daɗin daɗawa, Matapop suna mai da katin waya kuɗi, wato airtime to cash. Buɗe maku website a cikin sauƙi da rahusa da dai sauran ayyukan da suka shafi yanar gizo. To saura da ni kawai, ku garzaya Play Store domin ku sauke manhajar Matapop a cikin wayoyinku na Android, ku ci gaba da kwasa garabasa. Za ku ce dama sun faɗa mani. Matapop manhaja mai inganci. Domin tuntuɓa sai ku kira lambar waya kamar haka: 08130016094. Matapop suna gaba, saura na biye da su.
Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na 21 na marubuciya Ummi Khairat. Ko da asuba da ta farka, ta yi tsammanin za ta gansa a kwance kusa da ita, sai dai wayan ba kowa a ɗakin sai ita kaɗai. Alwala ta ta gabatar da sallah, sannan ta fita nema musu abin da za su yi breakfast da kuma wanda za su tafi makaranta, don ta yi zuciya ita ma ba za ta kuma neman su ba tunda sun samu bare sun manta da ita da take dolensu. Shi yasa ko da ta fito falo ba ta kalli inda sashen ɗakinsa yake ba, ta wuce kicin. Tana cikin juya ruwan tea cikin flask ya dawo daga masallaci, ta ji shigarsa. Amma sam ta share shi ta ci gaba da aikinta, duk da tana so ta ce masa su fito ta shirya su zuwa makaranta, sai kuma ta yi shiru ta zuba musu ido ta ga in makarantar ma shi zai musu shiri. Aikinta take inda ta ba da dukkanin hankalinta, shi yasa bata ji shigowarsa ba sai ƙarar buɗe firij da ta ji. A firgice ta saki abin da ke hannunta da take kwaɓin kek da za su je makaranta. Gaba ɗaya ta maƙale jikin bangon kicin ɗin, idanunta a rintse, ba ta ko ƙwaƙƙwaran motsi. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kai tare da ɗaukan fireshiyo ɗin da ya kawo shi, kana ya sa kai ya fice. Sai da ya kai bakin ƙofar da zai koma falo, kana cikin tattausar muryarsa kamar koyaushe ya magana. Ba za su je makaranta ba yau sai Angel ta samu sauƙi. Yana gama isar da saƙonsa ya fice da sauri. Ta buɗe ido jin muryarsa, sai dai kamar aljani ta neme shi ta rasa. Shiru ta yi cikin tantamar anya shi ne ko ba shi ba ne, sai kuma sassanyen ƙamshinsa da ya mamaye ilahirin kicin ɗin ya tabbatar mata da shi ne. Hararar ƙofar ta kafin cikin siririyar muryarta ta shiga magana da baki tana kuma maimaita abin da ya faɗa. Tsaki ta ja ƙasa-ƙasa ta shiga gunguni, wai wani Angel kamar ‘yarsa, haka kawai a ga mutum da ‘ya'yansa ba a san ta yaya haife su ko ya same su ba, a ringa neman yi masa fin ƙarfi. Zaro ido ta lokacin da ya shigo ya ajiye kofin tangaran ɗin da ya yi amfani wajen shan fresh milk ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah dai ya sa bai ji me na faɗa ba, ta faɗa a ranta. A fili kuwa sai ta ringa satar kallon shi ƙasa-ƙasa don san ganin alamun ya ji ko bai ji ba. Ta sauke ajiyar zuciya lokacin da ya fita daga kicin ɗin, cikin sanda take takawa har ta kai bakin ƙofar, ta maza ta rufe tare da saka lock, sannan ta saki wa kanta murmushi alamun ta yi abin kirki. Girkinta ta koma ta ci gaba da yi, tana yi tana yi tana ƙananan maganganu ita kaɗai, ba kuma da kowa take ba sai Abu Aulad. Bakin cikinsa na muskilanci, wulaƙanci, diski, yaɗi da yankwana mutane duk sai da ta faɗa tana sharhi a kai, har da kwaikwayon yadda yake yin magana. Sai da ta gama abinta kuma sannan ta ɗaga kai ta shiga binkicin ɗin da kallo ido a waje.
Na shiga uku ni Salamatu uwar biyu, Allah ya sa ba CCTV kyamara a kicin ɗin nan. Tsaf ta gama karewa kicin ɗin kallo amma ba ta ga komai ba. Ajiyar zuciya ta sauke tana dafa ƙirji. Wai Allah ya rufa min asiri. Ai da wannan mai baƙin halin sai ya ce ma wani abu. Sai ya ce ma wani abu in ya ji ina maganarsa bayan ni haushi kawai ya bani. Bari dai ki ga na mai da hankali na gama abin da zan yi. Kamar yadda ta faɗa kuwa hankalinta ta maida ta ƙarasa gasa kek ɗinta sannan ta fita da breakfast ta kai dining. A gurguje ta je ta yi wanka ta shirya cikin uniform ɗinta. Tana tsaye gaban mirror sai kuma ta yi tiris cikin tambayar kanta. To kuma ya zan yi da yaran nan tunda ba za su makaranta ba? Ta daɗe a tsaye cikin rashin mafita kafin kuma ta waina kyawawan idanuwanta tare da tura lips ɗinta gaba. Oho ma me ruwana, ya tafi da su ma duk inda zai kai su tunda ya ƙwace su. Tana faɗar haka ta ƙarasa gyara zaman blue ɗin abayar jikinta. Komai da take buƙata sai da ta zuba a cikin jakarta sannan ta sauka ta fita falo. Dining ta same su sun baje suna breakfast ba tare da sun jira ta ba. Haushi ya ƙara kume ta ganin ita da ta sha wahalar haɗawa ma ba za su ko neme ta ba kamar wata baiwarsu. A fusace ta ja kujerar ta zauna ta zuba abin da za ta ci ta fara aika a cikinta. Ko da twins suka gaishe ta harara ta ɓalla musu, hakan ya sa yaran sake matsawa jikin Abu Aulad. Tukukin bakin ciki ɓacin rai kawai ranta ke yi mata, shi ya sa ko kallonsa ba ta yi ba bare ta gaishe shi. Shi ya riga ta gamawa don haka ya miƙe tare da sa tissue ya goge bakinsa kana ya sunkuya ya sumbaci fuskar twins ɗin su ma suka masa sannan ya nufi ƙofar fita riƙe da briefcase ɗinsa yana tare da faɗa musu yana ƙaunar su. Da sauri cikin jin daɗi suka haɗa baki wajen ba shi amsa. "We love you too, Daddy." Da sauri Salma ta miƙe ganin yana shirin tafiya ya bar ta da yaran bayan sun gama cusa mata haushinsu. Ai ko ba za ta saɓu ba. To ni kuma ina zan kai yaran bayan kuma aiki zan je? Dan tsayawa ya tare da juyowa, ki zauna ki kula da su, ba za ki koma aiki ba sai sun koma makaranta. Tun kafin ya rufe bakinsa ta ba shi amsa da ni dai wallahi a'a, ina ce ka ƙwace su ai sai ka zauna da su, ni dai aiki zan je. Bai sake juyowa ba ya ci gaba da tafiyar sannan ya ba ta amsa a haka. Na faɗi abin da zan faɗa kuma shi ne dokata, ki kula da su har su koma makaranta. Tana ji tana gani haka ya fice ya bar ta da yaran, ai kuwa har da hawayenta kafin fu ta wuce ta koma bedroom ta gama kukanta sannan ta cire uniform ɗin ta maida wardrobe tare da sauya kayan zaman gida. Bata koma falo ba sai yaran ne suka gama cin abinci suka biyo ta. Da sauri ta ture Ibtisam da ke neman shiga jikinta tana hararsu. Kwaɓa fuska suka yi don ba su taɓa ganin fushin mahaifiyarsu kamar haka ba, duk da tana faɗa in suka yi ba daidai ba, amma haɗe rai irin haka ba su taɓa ganin ta yi ba. Ki yi haƙuri mama, suka haɗa baki wajen faɗa kamar yadda suka saba duk inda suka yi laifi. Kai ko da ba su biyun suka yi ba, in dai ɗaya ta yi to ɗayar za ta taya ba da haƙuri, shi ya sa yawancin kalmar su kenan da jam'u suke yi. Ɗauke kanta ta gefe take kallonsa, hakan ya sa Ibtisam fara hawaye don ba ta son ta ga mamanta tana fushi. Ita ma Iftihal ganin yadda ‘yar uwarta take kuka sai ta buɗe baki ta shiga taya ta suke kuka mai sauti. Duk yadda ta so kar ta kula su kasawa ta yi don su ɗin su ne rayuwarta, farin cikinta, haka kuma walwala da jin daɗinta. Shi yasa take matuƙar adawa da dukkan abin da zai ɓata musu rai balle ma har ya saka su kuka. Hannuwansu ta jawo ta rungume su a jikinta, haka su ma kowacce ta saka ‘yan ƙananan hannayensu.
Suka rungume ta. Tsayi lokaci kafin ta cire su daga jikinta ta zaunar da su kan gado ta zauna a gabansu ita ma. Shi ne kuka yi tafiyar ku jiya ku da Daddy kuka bar ni ko? Ki haƙuri mama, Daddy ya ce kin yi bacci kuma ba a takura mama in tana bacci, shi ne muka tafi. Wato laifin ba nasu ba ne, nashi ne, kuma ba ku kwana tare da mama ba kuka kwana wajen Daddy. Daddy ya ce kin yi aiki kin gaji mu bar ki ki huta. Lallai ma Daddyn nan wato so yake ya raba ta da 'ya'yanta bayan bai san wahalar da ta sha a kansu ba, ai kuwa ba za ta yarda ba ko kaɗan. Bata kuma cewa komai kan Daddy ba, suka ci gaba da hirarsu cikin ƙaunar juna kamar yadda suka saba. Suna ta bata labarin Daddy ya kai su zoo, Daddy ya kai su park, Daddy ya siya musu ice cream, Daddy ya siya musu chocolate da kuma abubuwa da dama. Tun tana iya gane me suke faɗa an siya musu har ta koma ba abin da take ganewa face sunan Daddy ɗin da suke ta ambata. Tagumi kawai ta yi tana bin su da kallo, a ranta kuwa wani sashi na farin ciki da hakan ganin yadda yau 'ya'yanta suka samu soyayyar uba abin da suka rasa tsawon shekarunsu 5. Sai dai kuma ta wani ɓangare fargaba ne zoƙar na ganin da gaske fa mutumin nan yake ya shirya ƙwace mata 'ya'ya. Ba wanda ya isa ya ƙwace 'ya'yanki a hannunki sai Allah, ƙauna ce kawai yake nuna musu fi sabilillah amma ba wata manufa ba, da gani yana son yara ne, ke baki ji sunansa ba ma Abu Aulad? Wata zuciyar ta faɗa mata haka sai ta ji ta yarda da hakan har kuma hankalinta ya ɗan kwanta don har ta saki jiki cikin su Iftihal suka yi ta shirmansu tana taya su. Hakan kuma ya ƙara wa Iftihal ƙwarin jiki don ba za ka taɓa cewa ba ta da lafiya ba shekaran jiya. Da ranar kan ba ta yi girki ba, sakwarar da ta yi wadda ba wanda ya taɓa sai ita kaɗai ta ci, ta ɗauka ta ɗumama musu a dan a firij ta sa. Har da miyar ganin ba su da niyyar ci a jiyan duk da cewa ba ta ma tunanin miyar za ta samu matsala sai dai ko farfesun kayan cikin. A tsakar ɗakin suka baje suka ci abincinsu bayan ta naɗe center carpet ɗin don kar su ɓata shi da miya. Wannan ranar ta yi shi ne cikin jin daɗi tare da 'yan 'ya'yanta a jikinta. Bata tashi daga cikinsu ba sai wajen ƙarfe 4. Sannan ta shiga ƙoƙarin ganin me za ta dafa musu da daddare, tuna cewa bai ci tuwon da ta yi ranar ba ya sa yanzu ma ta yi tuwon, amma wannan karan na semovita ne ba shinkafa ba. Miyar taushe ta yi wadatacciya da ta ji gyaɗa sai tashin ƙamshi take yi. Tana gama jerawa ta ɗan ƙara gyara falon don ya ɗan yi datti saboda dabdalar wasan da suka yi a cikinsa. Tana gamawa ta kunna turaren wutanta mai ƙamshi a burner sannan ta ja twins bedroom. Wanka ta musu ta shirya su cikin tirikwata red jeans da farar t-shirt daidai jikinsu. A wajen siyan ire-iren waɗannan kayan wa 'ya'yanta kuɗin albashinta yake tafiya. Ba wani ƙarfi ne da ita ba sai taimakon Ubangiji, amma a haka ba ta siya wa 'ya'yanta mara sutura mara inganci. Ta fi gane wata siya abu mai tsada da zai zauna a jiki ya yi kyau sosai, haka kuma ba wai daga sawa farko ya lalace ba. Shi ya sa yawancin kayan su designers ne masu ɗan karen kyau. Tana gama shirya su ta ba wa kowacce hijab a kan ta yi sallah don an yi kiran sallan magariba, wasu masallatan ma har an idar. Wanka ta yi ita ma ta gyara jikinta ta kama ta saka doguwar rigar ta ja mai touches ɗin fari. Jan ribbon ta sa ta kama sassalkan gashinta mai matsakaicin tsayi dan da kaɗan ya wuce kafaɗarta sai dai baƙi ƙirin ne gashi da cika. Ta kalli don bari ma in ya ji mai don hakan yake ɗaukar ido ga wanda ya kalla. Farin scarf ta ɗaura a kanta sannan ta ƙarasa gaban mirror ta ɗau turarenta ta feffesa tare da wadata idanuwanta Da baƙin kwalli mai kyau. Bayan haka lip gloss da powder kaɗai ta saka, amma ba ƙaramin kyau ta ba, kyan ma irin na musamman, ba wai gama gari ba. Kallon kanta ta shiga yi tana tunanin anya ta fita da wannan rigar ko kuwa dai ta canja kaya. Ba wani abu rigar ta ba don bata kama ta ba, asali ma loose ce wacce mafi yawancin kayanta haka suke ko atamfa. Yadin ne kawai mai ɗan rawa, hakan ya sa yake bin jiki. Gaban wardrobe ta koma za ta canja kaya, sai kuma zuciyarta ta dakatar da ita. Ba wani kaya da za ki canja, ai shi ma haka yake yawo da tirikwata, wai shi mai gida ba za a takura masa ba. Ai ke ma ba ke kika ce ya aure ki ba, don haka ba za ki takura kanki ba. Da wannan tunanin ta juya tare da saka wadataccen hijab ɗinta na sallah tana gabatar da magaribarta. Azkar da tasbihi ɗin da ta saba yi ta yi, sannan ta fito falo wajen twins da ke zaune suna wasa. Bata ko kai ga zama ba shi ma ya turo ƙofar falon ya shigo da takaitacciyar sallamar da iya shi kaɗai ya ji kayansa. Kafin ma ya ƙarasa shigowa yaran sun tafi da gudu sun ɗane shi, hakan ya sa ya saki ledar hannunsa tare ya tare su tare da rungume su. Bai san wane irin so yake yi wa 'ya'yan nan ba. Abu ɗaya ya sani, yana jin su a can ƙarƙashin zuciyarsa, cikin jininsa, ruhinsa, kan komai na jikinsa ma. Yana ɗauke da su ya durƙusa ya ɗau ledar da ya saki tare da ƙarasawa kan three-seater ya zauna. Ya zaunar da su a jikinsa, ledar ya buɗe ya shiga firfito musu da kayan ciki wanda suka sa twins sakin ihu na murna. Kayan wasa ne ya siyo musu ganin ba su da ko ɗaya, don Salma ba ta ma bari su fita wani wasa. Kullum suna tare da ita a ɗaki suna hira ko karatu. Shi yasa yanzu da suka ga wannan bakin su kamar ya yage saboda tsabar dariyar murna. Baby doll ne manya guda biyu, duk mata, irinsu ɗaya, sai dai kayan jikinsu ne suka bambanta. Iftihal ta ɗau mai blue gown ɗin, ita kuma Ibtisam ta ɗau pink ɗin. Ragowar kuwa tarkacen kayan saitin gado da kujerun wasa ne, motoci, jirage har da su jirgin ƙasa. Daga inda take ta ƙame ta kasa motsi, idanunta kuwa ko ƙifta su ba ta yi daga kansa tun lokacin da ya fito da baby dolls ɗin nan har zuwa yanzu da ya sauka ƙasan kafet cikinsu yana haɗa musu gadar jirgin tare da kunna shi ya fara tafiya. Ihu suke yi cikin jin daɗi, shi kuma sai murmushi yake yi. Ya koma ta murmushin da yake ya koma dariya, har haƙoransa gaba ɗaya suna waje, abin da bata taɓa gani ba sai yau, yau ɗin ma da yake tare da 'ya'yanta. Ta yau nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.